Wannan shine sakon da Ibrahim Traore ya aika duk wani shugaba da ke Afirka, tare da bayanin irin mineral resources da muke da su a Afirka, kuma tare da bayanin cewar mu fa 'yan Afirka ba talakawa bane. Bayanan da suka yi daidai da irin bayanin da Major Hamza Al-Mustapha yake yi a cikin ƙasar nan Najeriya. Shi fa iya wannan ƙasar Najeriya kaɗai ya iya bayani a ciki, yayin da wasu daga cikin wannan ƙasar tamu suke karyata sa, suke against nasa, suke danganta abun da cewar siyasa ne. Amma fa shi gashi Afirka gabaki ɗaya yake faɗa, inda a bayanin su za ku ji yana faɗa mu fa ba talakawa bane, mu fa ba matsiyata bane, domin dalilin da yasa wa'annan kafiran azzalumai suka sako mu gaba, suka hana mu zaman lafiya a Afirka gabaki ɗaya. Ku ji bayanan daga bakin sa dangance da irin arzikin da muke da su, kamar irin su gold, diamond, petroleum da dai sauransu.
To the brave youth of Africa, to my fellow leaders, to the heart of our continent, our communities, and to every African living across the world, this message is for you. Africa is not poor. We have been made to believe we are poor. But the truth is, Africa is the richest continent on earth. We have what the world dreams, like gold, diamonds, dot oil, fertile land, clean water, 12 hours of sunlight every day, and ecosystems full of life. Yet, our people suffer in poverty, our children go hungry, and our youth leave home, searching for dignity abroad. This must end. We have 54 independent countries in Africa. That means we have 54 presidents, 54 governments, 54 flags. I swear to Allah, if we unite, there is no force on earth that can stop us. Not one.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Abba Zango. Ka taimaka kai share din wannan bidiyon. Muna aika sakon da yake da matukar muhimmanci. Jiya na yi magana akan yan Boko Haram, aka yi reporting din account ina minti 10 da ɗora bidiyo da na yi. Well understanding, ina kira gwamnan jihar Maiduguri Zulum, ka sani ba giya ya kamata a ce ka haramta saidawa a jihar ka ba. Ƙoƙari ya kamata a ce ka yi ka kori 'yan Boko Haram a zamaninka. Yanzu ta kai ta kawo 'yan Boko Haram suna da jirage waɗanda suke sarrafa kansu. 'Yan Boko Haram, jama'a, ina za mu je a arewacin Najeriya a ce 'yan ta'adda sun samu dama suna da jirgi mai sarrafa kansu? Jama'a, ina hankalin me yake? Ina hankalin me yake? Shikenan, yanzu mun arewa a haka za mu tafi, mu ƙi gaya junanmu gaskiya saboda muna tsoron a kashe mu, saboda muna tsoron mutuwa. Ƙoƙarin da ya kamata ka yi, gwamnan jihar Maiduguri Zulum, ka hana ta'addanci a jihar ka. Wannan ai ba ministocin tsaro bane ba, Badaru da Matawalle ba san aikinsu ba, ba san amin suke ba, ba kare rayukan al'umma shine aikinsu ba, ƙarya suke. Ina kira ga al'umma na arewacin Najeriya gaba ɗaya. An wayi gari yanzu 'yan Boko Haram sun mallaki jirgi da yake iya sarrafa kansa ba matuƙi, 'yan ta'adda. Wallahi idan za mu shiga hankalinmu, mu shiga hankalinmu. Idan kuma za mu tafi haka, rabawa juna hankali da raba kawunan al'umma, mu je Allah ba mu sa'a mu gani. Amma ina kira, wallahi tallahi, mu nutsu.
So fa wannan motar da kuke gana nan motar sojojin Najeriya ne, a yayin da 'yan ta'adda suka kawo musu hari, sannan kuma Ubangiji Allah ya sa babu wanda ya rasa ransa cikin su, amma ama motar kaca-kaca da bullet almost 12 a cikin jikin motar. Su da kansu suka ƙirga wannan bullet, za ku ga su gefe da gefe, daga nan gefen zuwa gaba, zuwa ta baya, zuwa gefen direba, amma babu wanda aka illata a cikin wannan motar. Saboda haka al'umma, mu taya sojojin Najeriya yan uwanmu addu'a, duk da cewa akwai nasu a ciki, but matsalar shine ba daga gurin su bane, daga gurin manyan su ne. Saboda haka mu taya su addu'a, Ubangiji Allah ya sa su yi aiki su gama lafiya, Ubangiji Allah ya kiyaye na gaba. Amma gaskiya wannan kasan ana bukatan wato gyara, ko kuma ce ana bukatan addu'a a wannan kasan namu ta Najeriya. Ubangiji Allah ya kiyaye na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.